Magana tsiraici, duk wanda ke bin abin nan tituna, musamman central area ɗin nan, zai ga tsiraici na karuwai ga suna a ko'ina. Tun ya zo cikin dare zai ga cewa wasu kamar ma tsirara suke, babu kaɗan tara ba su da tsirara. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, kasiyatun ariyatun, suna da tufafi amma zindir suke. Haka muna kira da duk waɗanda suke abin nan a riƙe da kulawa da wannan abin, ya kamata su tashi tsare tsaye. Mun san dai tsiraici da lalaci, babu addinin da ya halatta a yi tsiraici da lalaci. Duk da cewa kwanan bayan minista kafin ya tafi an yi raiding ɗin wani gida nan a Wuse 2, babu abin da wannan 'yan human right ɗin, so-called human right da mi da babu abin da ba su ce ba. Ana son a yi islamizing ɗin ƙasa, particularly ana son a yi islamizing ɗin FCT. Suka zo wai har da kai shari'a saboda a lalacewar da muka kai ga ita a wannan jihar, wannan ƙasa ɗin, saboda an je suna lalaci da hadda matan aure aka samu a wurin. To don haka muna fatar wanda Allah azama wannan nauyin su ɗauki mataki. Matsala ta security, matsala ta tsiraici gidaje daban, musamman central area ɗin nan, akwai ko ina ga sunan, ba ma sai ka ji abin nan ba, ko ina ga sunan. A club club ɗinmu wanda aka yi a abin nan wuraren a park park ɗinmu yanzu sun koma club club. Yanzu mahi yawa park da aka aje wajen shakata, mutum ya je ya shakata, mahi yawan sun koma wajen shaye-shaye da wajen tsiraici da wajen lalacewa. A yi revoking ɗin license ɗin duk waɗanda suka mai da park park abin nan a club. Purpose ɗin abin nan nasu ba wai saboda wannan ma, saboda a shakata, mutane su je su canza yanayi da sauransu. Amma yanzu an mai da su wajen lalaci, wajen shan giya, wajen lalaci daban-daban.